To Hajiya Sara fa tana can gefe yanzu, sai dai ta ji labari ya canja. Ma'ana sai dai ta ji labari ya canja ta fuska biyu. Inda Hajiya Nafisa ta riga ta ajiye ta gefe, kuma tana ƙoƙarin ita ta mallake babban ma'aikatar ta hanyar zuba hannun jari da kuma ƙara izza da wulaƙanci ga ma'aikatan da suke cikin ita wannan ma'aikata ta Matawalle. To da yake daraktan yana da fasaha sosai, sai ya zamana ya kawo wata gaɓa da za a ƙara jan hankalin masu kallo. Ma'ana za a ƙara jan hankalin masu kallo zuwan Matawalle babbar ma'aikata, dole an san cewa shiri ya ƙara wata ɗamara ne ta musamman domin a ga me za a aiwatar ga Hajiya Nafisa. Shin Matawalle haƙuri zai ƙaryata su zai ko kuma wani abu makamancin haka? To da haka ita yanzu Hajiya Sara da take gefe guda, in ta ji Matawalle ya zo, to za ta yi tunanin to ita ta gama da Hajiya Nafisa kenan, ita za ta maye gurbinta a gurin Matawalle, zai zamana ba a yadda da maganar Nafisa sai ita. Ta wani ɓangaren kuma za ba ta sani ba, ai da ita da Nafisan gaba ɗaya yanzu kashinsu ya bushe a gurin mai girma Matawalle, domin Nafisa ba za ta bari ta mutu ita kaɗai ba, ma'ana a ce ta zo izzarta ta zo ƙarshe. Sai ta tattaro bayanai kaf abubuwan da Hajiya Sara ta dinga sata ta aikata ɗaya bayan ɗaya na makirci da kuma da wazzar da cin hanci da cin dukiyar Matawalle ta cikin ma'aikatar shinkafarsa. To da haka Hajiya Sara yanzu tunda an juyo kan Matawalle, ba mamaki a episode na gaba za a ƙara ganin ita Hajiya Sara an ci gaba da haska ta, domin ita ma tana ba da gudunmawarta a cikin wannan shiri da Izzar So.